Har yau dai muna cikin Suratu Yasin. Jiya mun tuƙe tafsirin muni a aya ta 39, inda maɗaukakin sarki yake karantar da mu al'amura dangane da rana. Washamsu tajri limustaqarrin laha zalika taqdirul azizil alim. Wal qamara qaddarnahu manazila hatta ada kal urjunil qadim. To a yau za mu tashi ne a aya ta 40, inda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa la shamsu yanbaghi laha an tudrikal qamar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون.
Allah Maɗaukakin sarki yake cewa la shamsu yanbaghi laha an tudrikal qamar. Ba abin da ke yiwuwa ba ne ga rana ta saki ta hanya ta riski wata. Wato wata yana da tashi hanya da yake tafiya a cikinta, kamar yadda ita ma ranar take da tata hanya. To bai yiwuwa ga rana ta saki hanyar ta ta kama hanyar wata. Shine lashamsu yanbaghi laha an tudrikal qamara. Ba abin da ke yiwuwa ba ne ga rana ta riski wata alhali yana gudana a cikin hanyar shi. Wannan shi ya karantar da mu cewa ashe rana tana da hanyar da take tafiya a kanta. Rana wannan tana da hanya wadda take tafiya a kanta. Haka ma shi ma wata yana da tashi hanya da yake tafiya a kai. Sauran taurari ga baki ɗayansu suna da hanya. Malaman kimiyya suka bincika, suka gano a cikin sararin samaniya akwai taurari waɗanda suke ƙungiya-ƙungiya. Yawan ƙungiyoyin a lissafa ƙungiya ɗaya, ƙungiya biyu, ƙungiya uku sun fi yawan mutanen da suke doron ƙasa. Sa'an nan a cikin kowace ƙungiya yawan taurarin da suke ciki ya fi yawan mutanen da suke doron ƙasa. Waɗannan taurarin kuma kowace daga cikinsu tana da hanyar da take tafiya, ba tsaye suke ba. Ku dubi yawansu a cikin sararin samaniya, kowaccensu gudu take yi, kuma babu wadda ake samun jirgin da ya gudunta. Babu tauraruwar da ake samun jirgin da ya gudunta. Amma tare da haka ba a taɓa samun lokacin da wata tauraruwa ta shiga hanyar ɗaya ba, ba a taɓa samun lokacin da tauraruwa ɗaya ta daki ɗaya ba. Tun lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya halicce su, gudu suke yi amma ba su taɓa karo ba. To shine nan Allah ke nuna cewa bai yiwuwa taurarin nan su yi karo. La shamsu yanbaghi laha an tudrikal qamara. Ba abin da ke yiwuwa ba ne ga rana ta riski wata. Wani malami daga cikin manyan malaman tafsir cikin tabi'un wanda ake kira Mujahid ya ce li kulli minhuma haddun la ya'duhu wa la yaksiru dunahu. Rana tana da haddi, tana da iyaka wadda yake ba ta wuce wannan iyakar. Haka ma wata yana da iyaka wadda bai wuce wannan iyakar. Wani ba zai tsallake iyakar shi ya shiga cikin iyakar wani ba. Iza jaa sultanu haza zahaba haza, wa iza zahaba sultanu haza jaa sultanu haza. Idan lokacin wannan ya zo, wannan sai ya janye. Idan lokacin wancan ya zo, shi ma wannan sai ya janye. Wani bai shiga cikin wani. Ikrima, bawan Abdullahi dan Abbas, Allah Maɗaukakin sarki ya kara mishi yadda, ya ce ana nufi a nan bayyuwa rana ta huɗu a lokacin dare. Fala yanbaghi lishamsi an tatlu'a bil-laili. Bayyuwa ga rana ta huɗu lokacin dare, domin lokacin wata ne. Shine la shamsu yanbaghi laha an tudrikal qamar. Waton ba za ta riski wata a cikin dare ta fito tare da shi ba. Walal lailu sabiqun nahar. Haka ma Baya yiwa ga dare ya riga yini. Menene ma'anar wannan? Malaman tafsir da dama daga cikin tabi'un suka fassara abin da ake nufi da walal lailu sabiqun nahar shine a duk lokacin da kaga dare, abin da zai biyo baya shine mi? Yini. Sa'annan idan yini ya ƙare, ko mi zai biyo baya? Dare. To dare biyu ba za su jera jere da juna ba, ba tare da akwai yini tsakaninsu ba. Alal misali, yau muna Litinin, Litinin da dare, gobe kuma Talata da safe ko? Sa'an nan Talata da dare. To bai yiwa dare Talata da dare, daren nan na Talata ya rigayi yinin Talata. An fahimta? Ya haɗe da daren Attanin. Sai zan an yi daren Attanin, an yi daren Talata, sa'an nan a yinin Talata. Bai yiwa haka ya faru. Shine walal lailu sabiqun nahar. Haka ma dare ba zai iya rigayar yini ba. Kullun sai yini yayi sa'an nan dare yayi. Ba za a taɓa wayuwan gari dare ya zarce ba, ya ce a'a, sai an yi dare guda biyu sa'an nan a yini guda. Wannan bai yiwuwa. Da fatar an fahimci wannan. To a nan Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci rana da wata, sa'an nan ya ambaci dare da yini ko? Ya nuna ashe al'amarin dare da yini ya ta'allaka ne ga rana da wata ɗin. Sa'an nan ya ce rana da wata ba su haɗuwa. Kamar yadda ka san ba su haɗuwa, haka ma dare da yini ba su haɗuwa wuri ɗaya. Dole ne wannan ya jira wannan, ya ta'aqabuna, kowannensu yana jiran ɗan uwan shi ya wuce sa'an nan ya mai. To akwai wata rana kuma, ran da ranan za ta riski wata su haɗe wuri ɗaya. La haula wala quwwata illa billah. Wannan ranar ita ce ranar ƙarshe ga baki ɗaya, wadda Allah Maɗaukakin sarki ke cewa wajmi'a shamsu wal qamaru. Kuma a wannan rana ta kiyama za a haɗa rana da wata wuri ɗaya, wannan ya shiga cikin hanyar wannan. To amma in ba yinin kiyama ba, ba zai taɓa yiwuwa rana da wata su haɗu ba. Wani zai ce to idan rana ta kama wata aka samu kisifewa ta hasken rana ko kuma wata, ai wani na shiga hanyar wani. Malaman kimiyya suka yi bincike suka kammala suka ce ko alama. Don kaga an yi kisifiwa hasken rana ko kuma hasken wata, wani bai shiga cikin hanyar wani ba. Wani al'amari ne din da Allah daban, solar eclipse akwai kuma lunar eclipse. Duk wanda ka gani cikinsu baya hukuntar da cewa wani ya riski wani. Kowannensu na akan hanyar shi ne, inuwa ce kawai ta wani ta hau jikin wani ya kawo wannan kisifiwar. Da fatar an fahimci wannan. A can da daman mutane suna ɗaukar idan aka samu shafiwar hasken rana ko kuma hasken wata, cewa ai wani babban mutum ya mutu ko? Har ma lokacin da ɗan ɗan Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ake kira Ibrahim ya yi wafati. Domin Annabi ya kasance yana buƙatar ɗa namiji. Bai samu ɗan ba, don haka ya kasance yana ta roƙon Allah, Allah ya bashi ɗa namiji. Saboda ko mushrikai a garin Makka faɗe suke mishi, suna ce mishi dukan ‘ya'yan shi mata ne, mai yankakken baya ne, al'abtar. Shine Allah mai da raddi ya ce inna sha'ani aka huwal abtar, wanda yake aibanta ka, wanda yake adawa da kai, wanda yake sukan ka ya Annabi Muhammad shine mai yankanken baya. Domin ko da abin da ya mallaka a duniya da komai ba zai wadace shi ba gobe kiyama. Duka wani abu da ya mallaka a duniya ba zai wadace shi da komai ba a gobe kiyama. La haula wala quwwata illa billah. To ana cikin wannan, Mariya al-Qibtiyya ta haifar mu Annabi sallallahu alaihi wasallama da. Annabi yayi tsananin farin ciki da samun wannan ɗan. Saboda farin cikin, wanda suna zai sanya mishi? Sai tunane ce to ai Allah na da maji daɗi. Wannan maji daɗin na Allah shine Annabi Ibrahim. Inna Allah takhazani khalilan kama takaza Ibrahim khalila. Qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqim dinan qiyama millati Ibrahim hanifa ko wama kana minal mushrikin.
Annabi Ibrahim yana cikin waɗanda Allah ya fi yabo a cikin Ƙur'ani ga baki ɗaya, musamman har suratu Ibrahim ma ake da ita a cikin Ƙur'ani. To sakamakon wannan annabi ya sanya ma ɗanɗan nan suna Ibrahim. Yaro yana a gurin wadda take shayar da shi. Wata rana kwatsam sai labari ya samu annabi ga fa Ibrahim can mutuwa ta halarto shi. Ko da annabi ya isa tarar da Ibrahim ya bar duniya, gashi ko bai da wani ɗa namiji in ba shi ba. Annabi ya rungumi Ibrahim ya ce, ya Ibrahim, mun yi baƙin ciki da mutuwanka, sai dai ko baƙin ciki ba zai samu saba ma Allah ba, ba za ni faɗi komai ba face abin da Allah ya yarda da shi. Hawayen annabi sallallahu alaihi wasallam masu albarka suka riƙa kwarara ga jikin Ibrahim. Annabi bai ji daɗi ba. To a daidai lokacin kuma sai gashi an samu kusufi, hasken rana ya shafe garin Madina cikin duhu, matuƙar duhu. Ne fa wasu ka fara gunagunan cewa lalle rana ta yi wannan kusufin ne saboda rasuwar ko kuma mutuwar Ibrahim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna shamsa wal qamara ayatan min ayatin lahi. Lalle rana da wata ayoyi ne guda biyu daga cikin ayoyin Allah. Fala yanqasifani li mauti ahadin, ba su kisifiwa, hasken su bai shafewa don mutuwar wani. Wani al'amari ne na Allah. Wallahi kuma yanzu gashi kimiyyar yau ta gano haka, cewa wani al'amari ne dai da Allah ya sanya, bai faruwa don an yi ma Allah laifi ko bai faruwa don an saba ma Allah. La haula wala quwwata illa billah. Al-Hafiz Ahmad bin Ali ibn Hajirin al-Asqalani a littafin Al-Isaba fi Tamyiz sahaba da Ibn Hajirin al-Haythami a littafin Az-Zawajir al-Muhriqa da kuma Ibn Abdul Barr an-Namari a littafin Al-Isti'ab sun zo da bayani cewa a ranar da Umar bin Khattab ya bar duniya ma an samu irin wannan kisifiwa. An samu kisifiwar hasken rana yau mata Umaru, ran da Umar ya bar duniya. Domin mutuwar Umar ta zo da abubuwa masu ban mamaki. Kwanaki uku gabanin mutuwar Umar ana jin zantutuka cikin garin Madina, amma ba a ganin masu faɗinsu. Suna kuka, suna kuma yabo ga Umar, suna nuna baƙin cikinsu ga abin da ya samu Umar. Ran da ya bar duniya kuma sai ga garin Madina mutum ko tafi hannun shi bai gani. Yara suna kuka goye ga iyayensu. Wasu suka fara tunanin cewa ai don mutuwan Umar ne. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam at-tahirun at-tayyibun suka karanta da cewa ai Annabi ya ce rana ba ta kisifewa don mutuwar wani. Wannan al'amari ne dai da Allah ya sanya. To rana da wata ba su haɗuwa ta kowane hali. Ran da za su haɗu wannan rana ita ce a ranar tashin kiyama. Yau wajumi ash-shamsu wal qamaru ko a gama rana da wata a lokaci ɗaya a hautsi ne suri guda. Yaqulul insanu yawma izin ainal mafa. Da mutum ya duba ya ga rana da wata ga su sun haɗe wuri ɗaya, ya ce ainal mafa, ya kuma ina matsira, ina magudana. A ran nan ne mutum zai tuna duk laifin da ya aikata ma Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye mu. Walal lailu sabiqun nahar huma yata'aqabani bi hisabin ma'lumin la yaji'u ahaduhuma qabla waqtihi. Dare da yini suna mai majuna ne bisa ga wani lissafi wanda yake sananne. Akwai lokaci na shekara da za a samu dare ya fi tsawo, yini na gajere, wani lokaci kuma yinin ya fi tsawo, dare na gajere, wani lokaci kuma su kasance kwatankwacin tsawo ɗaya. To bi hisabin ma'alumin, wannan yana a bisa wani lissafi wanda yake sananne. La yaji'u ahaduhuma qabla waqtihi. Ɗaya daga cikinsu, dare ko yini, babu ɗaya daga cikinsu da yake zuwa gabanin zuwan lokacin shi. Dare ya yi overtaking na yini ba zai yiwu ba, haka ma yini ba zai iya overtaking na dare ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa kullum fi falakin yasbahun, kuma kowanne daga cikinsu fi falakin sai aka ce yasbahuna. Inda rana da wata kawai ake nufi sai a ce yasbahani.
Amma da aka ce yasbahuna, jam'i ne, sun kai uku ko huɗu ko sama ga haka. Wa kullun, rana da wata da wannan duniyar da muke cikinta, fi falakin, kun ga jam'i ya haɗu ko? Fi falakin, a cikin falaki. Idan mun ce falaki, su ne hanyoyin da suke cikin sama. Yasbahuna ayyudiruna, suna zagaye a cikin hanyoyi cikin sararin samaniya, ko kuma abin da ake kira al'ufuk, ko kuma da turanci mu kire shi space. To rana da wata da duniya ma zagaye suke yi. Al'imamu Ibn Kasir a cikin tafsirin shi ya ce wa kullum minan laili wan nahari wa shamsi wal kamari fi falakin yaduruna. Rana da wata, dare da yini. Menene ma'ana dare da yini? Dare dai ba wani jiki ba ne ko? Yini ba jiki ba ne. Ana nufin wurin da daren ke faruwa da kuma wurin da yini ke faruwa shine duniya. To da duniya da rana da wata dukkaninsu ba tsaye suke ba, tafiya suke yi. Kun ga rotation and revolution of the earth a cikin Alkur'ani 1400 century ago. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. To kowanne daga cikinsu yana da hanyar da yake tafiya. Akwai hanyoyi masu yawa, wanda bincike nuna hanyoyin da suke cikin sararin samaniya sun fi hanyoyin da suke doron ƙasa yawa. Ka dubi yawan titunan da suke doron ƙasa, ka dubi yawan kwarkwaɗin da suke doron ƙasa. To akwai hanyoyi cikin sararin samaniya waɗanda ɗan adam bai iya ganin su. Suna nan cikin sararin samaniya bila haddin, to sun fi hanyoyin da suke doron ƙasa yawa. A suratul Zariyat Allah Maɗaukakin sarki ya ce to ba mu fa jahilci waɗannan hanyoyin ba. Ba scientist ɗaya suka san waɗannan hanyoyin ba, ubangijin scientist shi zai fara ba da labari dangane da hanyoyin. Allah Maɗaukakin sarki ya ce was-sama'i zatil hubuk, ina rantsuwa da sama ma'abuciya al-hubuk, ma'abuciya hanyoyi, shine zatu tara'iq, ma'abuciya hanyoyi. Tana da hanyoyi daban-daban. Daga cikin hanyoyin nan akwai hanyoyin da saƙonni suke tafiya. Wannan wayar idan ka buga ta akwai hanyar da take bi a cikin sama. Rediyo wannan akwai hanyar da yake bi a cikin sama. Akwai wata leya can wadda yake kaiwa can cikin sama sai ya dawo. Ana kiranta as-sama'u zatir raja, wadda Allah madaukakin sarki ke rantsuwa da ita a cikin suratul Tariq. Yace was-sama'i zatir raja, ina rantsuwa da sama ma'abuciya mayarwa. Daga raja'a yarji'u ruju'a, raja'a ya dawo. Idan gidajen rediyo da gidajen talabishin suka watsa shirye-shiryensu, za su je cikin sama, za su yi tafiyar kilomitoci ɗaruruwa a sama. Idan sun cimma wannan saman, to ba za ta bari wani abu ya tashi daga ƙasa ya wuce ta ba, sai ta mayar da shi, sai ta mayar da wannan saƙon ƙasa. An watsa shirye-shirye a Rima Rediyo Sokoto, amma kuma sai ka kama shi a wasu ƙasashe masu nisa. To sai da ya kai wannan saman, daban da wannan saman sai ta tafiya sama ba zai dawo ba, sai ta mayar da shi. Shine was-sama'i zatin raja. To sama tana da hanyoyi masu yawa, sa'annan tana da matakai-matakai guda bakwai. Daga cikin matakan nan akwai saman da ba ta bari abu ya wuce ta, ita ake kira as-sama'u zatin raja. Malaman kimiyya sun yi iyakacin bincike-bincike a cikin sararin samaniya, wanda yake a 1961 ne ma aka fara samun ɗan adam a harba shi je cikin wata ya yi bincike. To amma a duk lokacin da suka yi bincike, sai bincikensu ya dace da abin da Ƙur'ani ya tabbatar. A 1961 ne wani mutum da ake kira Yuri Gagarin aka harba shi cikin sararin samaniya, ya je ya zagaye duniya cikin minti 108, ya dawo lafiya lau. Don haka July 1969 sai aka aika Neil Armstrong da kuma Edwin Aldrin suka shiga cikin wata, suka zagaya cikin wata, suka ga abin da yake ciki. Daga baya kuma aka aika wasu, su ma suka sake shiga cikin watan. Daga baki wannan lokacin shiga wata ya kasance abu wanda yake ba baƙo ba. Har ma daga cikin malaman musulunci akwai malaman da suka tabbatar, daga cikin malaman wannan zamanin, Cewa bai koyuwa ga musulmi ya taɓa musun cewa an shiga wata, saboda wannan yana cikin nau'in jahilci mafi girma, domin ku ga hujjoji nan tabbatacci sun nuna an shiga. Abinda ainihin ambata a tafsirin da ya gabata ko kuma tafsirin shekarar da ya gabata ta gabata, Amerika ta kashe wajen dola ɗaiɗaiɗai har biliyan 100 domin ɗaya a shiga wata a yau ilimi na kimiyya. Waɗanda suka shiga cikin wannan watan suka yi bincike-bincike suka dawo. To ga al'ada idan aka yi wani bincike, waɗanda suka yi binciken za a sanya su a kafafe na watsa labarai, mutane na kiransu ta wayar tarho ana magana da su. To abin mamaki sai wani mutum ya kire su, ya ce a bisa gaskiya ni bai murna shigan wata ba, domin ko duniya na cikin yunwa da matsaloli, akwai ƙasashen da suke cikin talauci suna kusa ga roshewa saboda rashi, a ce a kwashi kuɗi kawai don a kafa tuta Amerika cikin wata, kuɗi har daula ɗaiɗaiɗai dola biliyan 100, abin yayi yawa. Shi na suka ce to mun gode da wannan shawaran da ka kawo, amma muna so mu tabbatar maka akwai wani abu da muka hango muka gani da idanunmu ra'ayul aini cikin watan. Da za a kashe waɗannan kuɗin wajen a yi kamfe mutane su yi imani da mun ga wannan abin cikin wata, wallahi ba za su yi imanin ba. Ya ce menene? Suka ce mun samu wata ya taɓa tsagewa, ga inda aka yi waldin shi aka haɗa shi. Wannan kuma gashi a cikin Ƙur'ani, iktarabati sa'a wan shaqqal qamar. Kun ga al'amarin Ƙur'ani duk lokacin da suka yi bincike, wannan dama ce Allah ya ba su. Yace sanurihim ayatina fil afaqi, za mu fa gwada musu ayoyinmu a cikin sararin samaniya, za su yi ta yawace yawace su ga ayoyi daban-daban. Wa fi anfusihim, kuma su shiga cikin jikkunan su su yi bincike bincike su ga wasu ayoyi, hatta ya tabayyana lahum annahu alhaq, har sai ya bayyano gare su cewa Qur'ani gaskiya ne. To a can lokacin ko kuma a lokacin baya, scientists suna da theory cewa wannan watan fa yana cikin astronomical bodies, bai yiwa ya taɓa tsagewa. To sai gashi sun shiga sun ga ya tsage din. To shi Annabi Muhammad ya shiga wata ne? Suka ce to ai a lokacin Annabi ba a ko labarin shiga wata, tunda ko keke wannan babu, balle a zo zuwa ga mashin ko kuma a kai mota ko jirgin ƙasa ko jirgin sama, ko ma a kai ga rocket wadda ake harbawa ta je cikin sararin samaniya kilomita sama ga 300,000. To wa ya baiwa Annabi wannan labarin? Wallahi da yawa daga cikinsu suka ce wanda ya baiwa Annabi wannan labarin lalle shi ya halicci watan kuma shi ya halicci duniya. La haula wala quwwata illa billah. A lokacin Annabi fa babu wasu kayayyakin bincike, amma ya ba da labari. Daga baya baya aka samu aƙidu karkatacci suka fara iddi'ai suna kamfe na cewa ai bai taɓa yiwuwa wata ya tsage. Wai su ƙoƙari suke su roshe Sahihul Bukhari, domin a Sahihul Bukhari akwai hadisai daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam daban-daban da suke karantar da watan ya tsage. Sahihul Bukhari akwai hadisai, Sahihu Muslim hadisi na 2800, Musnad na Imam Ahmad hadisi na 12,624, Sunan At-Tirmidhi hadisi na 3289 da dai sauran littattafai daban-daban. Daga sahabai sama ga sahabi 20 an samu ruwaya mai tabbatar da lokacin Annabi. Annabi ya ɗaga hannu ya roƙi Allah, ya Allah ka tsage wata har sai mutanen Makka sun gan shi tsagaggen shi ya zama hujja gare su cewa ni manzon Allah ne. Allah ku ya aikata mishi haka. To shine fa ‘yan baya suka ci gaba da aibantawa, wai ai Qur'ani da ya ce iktarabatis sa'a wan shaqqal qamar ba ana nufin wata ya tsage ba. Suka ci gaba da kawo tawile tawilensu cewa Bukhari ai tatsuniya ce yake kawowa da Muslim da makamantansu. La haula wala quwwata illa billah. To sai gashi an je an shiga wata an ga ya tsage. Don haka yanzu sadaqa Imamul Bukhari kenan. Imamul Bukhari ya yi gaskiyar abin da ya ruwaito. Haka ma Imamu Muslim ya yi gaskiyar abin da ya ruwaito. Amma ƙasar Indiya cikin tarihinsu da suka bincika a kwanan nan ba su daɗe da gano wannan tarihin ba, Cewa a daidai lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, a wani yanki na Indiya da ake kira Malawa, akwai wani sarki da ake kira King Chakrawati. King Chakrawati. Wannan King Chakrawati, a daidai lokacin shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi roƙon Allah, Allah ya tsage wata. Ga wata ya tsage biyu ana ganin shi, har shi ma a ƙasar Indiya da jama'a shi sun ga watan tsagaggen shi. La haula wala quwwata illa billah. Shine fa a lokaci ya ce to tsagewar wannan watar alama ce a cikin addini mai nuna cewa akwai wani annabi wanda ya bayyanu, kuma shine annabin ƙarshe. Yace kuma wannan annabin zai bayyanu ne a ƙasashen Larabawa. Yace ni kan na yadda sarauta, na kama hanya na bi wannan annabin. Ya kama hanya ya je, a kan hanya bai isa ga annabi ba Allah ya karɓi ran shi. Yanzu haka kabarin shi yana a wuri wanda yake sananne, har ma daga cikin mutanen Indiya wasu sukan je wajen kabarin nashi. Wannan ya nuna cewa lalle ko ga tarihi akwai tarihi mai tabbatar da cewa watan ya tsage. Wannan duka yana daga cikin karantarwar musulunci shekaru 1400 da suka wuce. Sai gashi yanzu sai an yi amfani da ilimin geophysics, astrophysics, menene da menene, sa'an nan ake samun irin wannan ilimin. To daga cikin abubuwan da suke cikin sama, yasbahu na ɗin nan, akwai wasu duwar watsu da suke cikin sama, ana kiransu asteroids. Ana kiransu asteroids. Waɗannan duwar watsun tsakaninsu da wannan duniyar binciken ya nuna akwai tafiyar kusan kilomita ɗaiɗai har kilomita miliyan 600. Don haka sun wuce rana ga nisa. Suna tsakanin Mars da Jupiter. Waɗannan duwar watsun suna nan cikin sararin samaniya, manya-manya ne, suna gudu, suna zagaye su ma kansu. Kullum fi falakin yasbahun. To sai gashi bincike na nan kusa-kusa ya nuna cewa wallahi akwai wani dutse daga cikinsu wanda ya kuci ya dun fara wannan duniyar. Akwai dutse da ya kuci ya dun fara wannan duniyar, kuma dutsen ya kusa ya girman duniyar. Don haka ga alama idan ya bugi wannan duniyar tamu, to zai nakasar da duniyar. Idan bai nakasar da ita dudduka ba, to zai nakasar da mafi yawa daga cikinta. To dama Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Imamu Dailami ya zo da shi a littafin Musnadul Firdausi, hadisi na 7547, daga Habarul Umma Abdullahi bin Abbas, Allah Maɗaukakin sarki ya kara mishi yadda. Annabi na cewa la taqumu sa'atu hatta turdaha ru'usu aqwamin. Duniya ba ta tashi har sai an kwankwasa kan wasu mutane, bika wakibin mina sama'i, da wasu irin taurari waɗanda suke cikin sama. Bistihlalihim amala qaumi Lutin, saboda halatta wasu ga aikin mutanen Annabi Lut. To yanzu saboda yawan irin wannan aikin da ake samu a doron ƙasa, musamman a ƙasashen Amerika, ƙasashen Spain, ƙasashen Germany. Tunda ƙasashen Germany ma doka akwai cewa karuwanci ma sana'a ce. Karuwanci ma sana'a ce. Har ma gwamnati akwai revenue wanda take ta tsaga hannun karuwai. Don haka irin waɗannan aikace-aikacen halal ne a cikin waɗannan ƙasashen. A ƙasar Amerika kwanakin baya har buki aka yi, wani namiji ya auri ɗan uwanshi namiji. Akwai ƙungiyoyi musamman na masu aikata irin wannan aikin na mutanen Annabi Lut. To idan mutane ba su hannu ba, wannan dutsen ya kusa ya kawo. Malaman science suka ce zai kawo a nan duniyar ne kimanin nan zuwa shekara ta 2033 zuwa 2039. Sannan ake tsammanin ya iso. Idan mutane ba su bari ba, sai Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da dutse. Wala qad rafa'na fawqakum at-tura khuzu ma atinakum biquwwa. Lalle a dawo kan gaskiya, sai Allah ya sarrafar da dutsen ya kama wata hanya. Idan ba haka ba ko zai duro ya faɗo akan wannan duniyar. Tuni Majalisar Ɗinkin Duniya ta shirya wani asusu ma na tarban dutsen wai. Ana so a sanya wasu abubuwa su tarbi dutsen domin a janye shi daga wannan duniyar. La haula wala quwwata illa billah. Sa'an nan akwai duwar watsun da ake kira comets, akwai meteoroids.
Waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya saba sako su ga al'ummomin da suka gabace mu. Imamu Suyuti ya ambaci da yawa daga cikin irin wannan al'amarin da ya faru a zamanin da suka wuce baya kaɗan. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye mu. Wa ayatul lahum anna hamalna zurriyatahum.
وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ayatul lahum, kuma ga wata alama gare su wadda take nuna musu ƙarfin ikon Allah da kuma cancantar shiga a bauta mishi da buwaye shi da kai wa shigaya a wurin ilimi. Anna hamalna zurriyatahum, cewa mun ɗauki zuriyarsu. Malaman tafsiri suka ce menene ma'anar wannan? Nan fa suka shiga saɓani. Da ƙarshe suka ce wannan ayar kusan ita ce mafi wuyan tafsiri a cikin suratu Yasin. Anna hamalna zurriyatahum fil fulkil mashhun, cewa mun ɗauki zuriyarsu a cikin alfulk, jirgin ruwa almashhun wanda ake yi malodi. To Larabawa dai an san ba su shiga jirgin ruwa, saboda me? Saboda a ƙasashensu ba su da ruwa, suna cikin hamada, matuƙar hamada. To menene ma'anar wannan? Shine fa malaman tafsiri suka ce ai wa ayatul li ahli makkata anna hamalna zuriyatal qurunil madiya fil fulkil mashhun, cewa mun ɗauki zuriyar wasu al'ummomi da sun kauce can baya a cikin tarihi, mun ɗauke su fil fulkil mashhun a cikin wani irin ƙaton jirgi wanda ake malodi. Wasu malamai suka ce a'a, jiragen da dai muke amfani da suna yau su ake kira fulkil mashhun. To amma kuma larabcin sai nuna ba haka ba ne, tunda an ce almashhun ko? Almashhun guda ne, maf'ul ne. Da ana nufin jirage sai a ce almashhununa, domin alfulk kamar annisa'u yake, mufradi ne da jam'i duka guda ne. Idan na ce annisa'u mace ƙwara ɗaya, mace 10 fa annisa'u ne, har yau ba zai canza ba. Haka ma alfulk jirgi ƙwara ɗaya ne na ruwa. Idan jiragen sun kai 1000 kuma alfulk dai har yau ba za su canza ba. To amma inda aka gano yadda al'amari yake shine Allah ya siffanta jirgin da cewa almashhunu ƙwara guda ne wanda aka yi malodi, ba almashhununa ba. To bisa wannan ƙa'idar malaman tafsiri suka ce lalle wannan jirgin dai shine jirgin Annabi Nuh alaihi salatu wassalam, cewa aya ce ga mutanen Makka. Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauki zuriyar wata al'umma wadda ta wuce can baya cikin wani jirgi wanda shine jirgin ruwa na farko a doron sarki ya ɗauki zuriyar wata al'umma wadda ta wuce can baya cikin wani jirgi wanda shine jirgin ruwa na farko a doron ƙasa. Bayan wannan jirgin ne daga baya mutane suka samu wannan technology suka ci gaba da yin jirgin ruwa, har aka kawo ga ilimin physics na yau, aka samu wani da ake kira Archimedes, ya wani abu da ake kira Archimedes law of flotation. Dalilin da yasa jirgi ya yi lodin kayayyaki bai nutse ba, amma ka jefa ɗan ƙwarar dutse ƙarami cikin ruwa kuma ya nuci. Me ya kawo haka? Archimedes ya yi law of flotation. To Allah ya ce wannan aya ce mai nuna musu fa akwai Allah wanda yake riƙe jirgin nan ya hana mishi nutsewa, amma kuma ya bari ɗan ƙaramin dutse ya nutse. Al'amarin wannan jirgin kuma na Annabi Nuh alaihi salatu wassalam a takaicen takaitawa ya kasance ne kamar haka. Allah Maɗaukakin sarki ya ba da labari a wurare da dama cikin littafin shi mafi tsarki. A suratul A'raf Allah Maɗaukakin sarki yana cewa inna arsalna Nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairihi inni akhafu alaikum azabu yawmin azim. Annabi Nuhu ya miƙe a cikin al'ummar shi ne musu wa'azi, wanda wannan wa'azin yana yin shi ne a matsayin manzon da Allah ya aiko. Yana ya qaumi ubudullaha, ku bauta ma Allah, ma lakum min ilahin gairihi, ba ku da wani abin bauta wanda ba shi ba. Kuma inni akhafu alaikum azabu yawmin azim, ina ji muku tsoron azabar wani ne wanda yake mai girma. Waɗannan mutanen ne ba su karɓa mishi ba. Manyan 'yan majalisa suka shiga shawara, Da ƙarshe suka fito daga ainihin sakamakon shawararsu. Qala al mala'u min qaumihi inna lanaraka fi dalalin mubin. Suka ce ba wani abu ba ne ya ɗebe ka ya Nuhu kake kiran mu ma aje bauta ma wadda siwa'a ya uqa ya gusa da kuma abin nan nasara. Ba wani abu ne yasa kake kiran mu ga haka ba. Ba shi kai don kana cikin bata baka da hankali. La haula wala quwwata illa billah. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya ce ya kaumi laisa bi dalala walakin ni rasulun min rabbil alamin. Yace ya ku mutane na, wallahi bani da wata bata tare da ni, ni dai ban zamo ba face wani manzo daga ubangijin talikai. Don haka ku bauta ma Allah. Uballigukum risalati rabbi wa ansahu lakum wa a'lamu min Allahi ma la ta'lamun. Haka dai annabi Nuhu ya ci gaba da musu wa'azi, ya kere su lailan wa naharan, a lokacin dare da kuma lokacin yini, ku dawo ku bauta ma Allah. Amma ba su karɓa mishi ba. Har ma a ainihin suratul ankabuti aya ta 14 Allah madaukakin sarki ke cewa walaqad arsalna nuhan ila qaumihi falabisa fihim alf sana. Annabi Nuhu ya zauna a cikin al'ummar shi shekaru 1000 illa 50 face shekara 50. Shekara nawa? 950 a cikin al'ummar shi. Amma wallahi ba su karɓa mishi ba face ‘yan ƙalilan daga cikinsu. Wannan al'amarin yasa Allah Maɗaukakin sarki ya kiri annabi Nuhu, domin ya ga irin damuwar annabi Nuhu. Ya je ya same su a kasuwa, ya same su a wurin aikace-aikacensu, ya same su a ko'ina, yana ta kiransu zuwa ga hanyar Allah. Kuma kullum sai izgili suke mishi, su ce mishi mahaukaci, su ce mishi ɓatacce, su ce mishi menene. Kuma gashi ya doge ta tayi yake shekara 950 bai taɓa kasawa ba. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya mishi wahayi, kamar yadda yake a suratul Hud aya ta 37. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa uhiya ila Nuhin, kuma aka yi wahayi zuwa ga annabi Nuhu annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana. Daga yau ka sani babu wanda zai kuma imani cikin al'ummarka sai fa wanda da can dama ya yi imani. Amma dai sabon converti ya yi converti ya shiga musulunci babu shi. Annabi Nuhu ya ce to menene amfanin kirana kenan tunda babu wanda yake shiryuwa? Tunda haka har an tabbatar mini da ba su imani, to ya Allah ina neman nake ka halakar da su, domin ba su da amfani zaman su a doron ƙasa, barna kawai za su yi ta yi. Don haka yayi roƙo, wa qala Nuhu rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara. Ya Ubangiji, kada ka raga a doron ƙasa da wani daga cikin kafirai na mazauni gida, duka ka halakar da su ga baki ɗaya. Innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Lalle ya Ubangiji, idan ka bar su to za su ci gaba da batar da bayanka, suna aikata shirka wadda baka so ya Allah, kuma ba su haifuwar kowa face fajirai kuma wanda suke kafirai. To wannan fa ya sanya Allah Maɗaukakin sarki ya hori annabi Nuhu alaihi salatu wassalam da ya ainihin ƙera wani jirgi. Annabi Nuhu ya tsaye ya ƙera jirgin. Daga ƙarshe annabi Nuhu ya shiga jirgin, aka hore shi dukkanin nau'o'a na dangogon halittu, ya ɗauki mata da miji ya sanya a cikin jirgin. Ya sanya su, Allah Maɗaukakin sarki ya sako ruwa da sama da ƙasa, ya halakar da duk wanda yake doron ƙasa face wanda yake cikin wannan jirgin, su kaɗai suka tsira. To a ƙarƙashin wannan ayar da dama daga cikin mutane suka laɓe suna aikata abin da suke so. Da dama daga cikin mutane suka laɓe suna aikata, musamman ma malamai, miyagun addu'o'i da kuma zagi wanda yake ba al'ada ce ba ko ba karantarwa ce ta annabi Muhammad ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi Nuhu ma da yi ma al'ummar shi addu'a Allah ka halakar da su, ai ba akan banza ya addu'an ba. Ya yi addu'an ne saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi labari cewa lan yu'mina min qaumika illa man qad amana, babu wanda zai koma imani sai fa wanda daman ya yi imani. To kai kuwa ya baka labari cewa al'ummar ka ba su imani? Wannan ya faru ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ka duba ainihin suratu Ali Imran.
Aya ta ainihin 128. Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan an kammala yaƙin Uhud, kafarai sun jemma annabi rauni. Musamman a cikin yaƙin ma babu wanda ake hasashe, babu wanda ake da kaki kamar annabi. A laɓo ta dama, a laɓo ta hauni, a duba na annabi kawai ake so dai a halba. Wani ma daga cikinsu da ke son ya harbo annabi ɗin bai samu dama ba, wani sahabi ya tsinko shi wanda ake kira Sa'ad ibn Abi Waqqas. Sai Sa'ad ya harbe shi, ya bi shi har ma zanen mutumin nan ya faɗi ya tuɓe zindir yana gudu. Shine annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya Sa'adu fidaka abi wa ummi, ya kai Sa'adu, uwata da ubana fansa ne gare ka, la haula wala quwwata illa billah. Wani sahabin shi kuma aka riƙa da kaken annabi, can aka samu annabi sai aka harbo. Ana harbuwa ya daga hannun shi mashi ya laƙe ga hannun shi. Aka sake harbuwa ya sake tara hannun shi mashi ya laƙe. Aka sake harbuwa ya tara hannun shi mashi uku laƙe ga hannun shi. Shine Anas dan Malik ya ce wala qad ra'aytu yada Talhata shalla wa bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yawma Uhud. Naga hannun Talha yana paralyze ya shanye domin ku ma annabi garkuwa da shi a yinin Uhud. La haula wala quwwata illa billah. To a daidai wannan yinin dai aka ci gaba da hasashen a samu dama a cimma annabi. Daga ƙarshe ma dai sai da aka samu harbu annabi har aka kare mishi haƙoran shi. Ba bar shi a haka ba, annabi na kwance cikin jini, shedan ya yada an kashe annabi, har wasu daga cikin musulmi ma suka yi gudu. Daga baya annabi ya miƙe, ba a bari ba, aka harbo kai wani sahabin ma ga babu abin da zai tara ya kare annabi illa idon shi. Sai sheƙa tara idon shi, mashi ya kafe cikin ido. Aka cire mashin, garin cire mashi aka ciro da idon. Ga ido jijiya ɗaya take riƙe da shi. Aka zo da shi gaban annabi. Annabi ya duba wannan garin kariya ta ne, ni annabi Muhammad aka yi mishi haka. Annabi ya cire wannan idon, ya sake mayar da shi cikin idon, ya shafe shi da hannun shi mai albarka. Sai ga idon ya koma mafi kyawu bisa ga yadda yake a can farko. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Aka jimma annabi rauni a wannan yaƙin, rauni mai tsanani. Da ma aka kammala yaƙi annabi ya zo garin sallah, sai kasa yi sallah tsaye, zaune yake sallah. Shine sai wata irin mummunar addu'a gare su. Yace kaifa yuflihu qaumun shajju ra'asa nabiyihim wa kasaru rubaiyatihi wa huwa yad'uhum ila Allah ta'ala. Yace ya waɗannan mutanen za su tsira waɗanda suka yi makan annabin Allah rutse, sa'an nan kuma suka kare mishi haƙoran shi, sa'an nan alhalin kasancewar yana kiran su zuwa ga hanyar Allah ne, ya za su yi su tsira? Annabi ya ɗaga hannu ya ce ya Allah ka la'anciwa ne, ya Allah ka la'anciwa ne, ya Allah ka la'anciwa ne. Wannan abin da annabi ya aikata, nan take Allah Maɗaukakin sarki ya aiko mala'ika Jibrili dangane da shi. Mala'ika Jibrili ya sauko da wannan ayar laisa laka min al'amri shay'un. Ya annabi Muhammad, al'amarin ala'anciwa ne, Allah ya halakawa ne, ba al'amarinka ba ne. Kai mai da'awa ne, ba mai neman a halakar da mutane ba ne. Aw ya tuba alaihim aw yu'azzibahum fa innahum zalimun. Daɗa ko Allah ya yi karɓi tubansu su musulunta ko kuma Allah ya musu azaba, wannan na Allah ne. Amma dai Allah ya tabbatar da azzalumai ne. In dan zalunci su yi zalunci, amma kuma bai kamata dan sun taɓa ka kai musu wannan roƙon ba. Ashe matsayinka na mai wa'azi ko da an taɓa ka, ka yi haƙuri. Wannan ita ce millatu Ibrahim Hanifa, hanyar annabi Ibrahim wanda ya karkace ma kowa ya bi hanyar Allah. Shine haƙuri a yayin da'awa. Akwai misalai masu yawa da suka tabbatu da suke karantar da cewa musulunci bai son mummuna addu'a. Kai mai kiran mutane ko yaushe ka riƙe musu addu'a, Allah ya shiryar da su. Idan muka koma ga abin da ya faru a takaicen takaitawa ga annabi lokacin da yake garin Makka, za mu ga annabi ana wahalar da shi tare da sahabban shi, ana cin zarafinsu.
Don haka annabi yake gitta kan shi ga ƙabiloli daban-daban. Ina wanda zai ɗauke ni in je garinsu in zauna can in riƙa yadda saƙon Allah? Domin ku Qurayshawa sun hana ni yadda saƙon Allah. Annabi bai samu ba. Yana cikin haka sai ce to bari ya je ƙasar Ta'ifa, inda ba mamaki a ƙasar Ta'if zai samu mutane waɗanda za su karɓe shi. Ya taka ya yi tafiyar da bata kasa kilomita 100 ba ƙasa, tafiyar kusan tsawon kwana 3 a ƙasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isa a Ta'if. Daga isar shi bai yi ƙasa a ƙwauro ba, sai wuce wajen manya-manyan mutane, li'annan nasa ala dini malikihim, domin mutane suna akan hanyar shugabanninsu. Ya samu shugabanninsu Mas'ud, Abdiyalil da kuma Habib. Ya kire su ya ce ni manzon Allah ne, Allah ya aiko ni, Quraysha sun hana min yadda saƙon Allah, ku taimaka mini, ku bani dama a cikin ƙasar ku in yadda saƙon Allah. Guda dubi shi ya ce yanzu kai kana nufin manzon Allah ne? Ya ce to in kai manzon Allah ne, ni shege ne, wannan kuma kai in manzon Allah ne kaza ne. Haka dai suka mayar da annabi. Na uku din ya ce to ni dai ban zage ka ba ko ban yabe ka ba, idan manzon Allah kake ban zaga ba, idan kuma ba manzon Allah kake ba ko ban yaba ba. Annabi ya jiyo cikin bakin ciki, suka sa yara samari suka bi layi akan hanya. Duk inda annabi ya biyo sai a riƙa ɗiban duwar wasu ana kwankwasa kafafuwan shi. Fa adamau kadamai Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, suka jinintar da kafafuwan annabi sallallahu alaihi wasallam masu albarka. Annabi ya ce falam astafik, ya ce wallahi cikin bakin ciki nake, ban farfado na shigo hayyacin kaina ba. Fa iza ana bi karni sa'alib, sai ga wani a wani bagiri da ake kira karni sa'alib. Ya ce ina duba sama sai na ga girgije na mini inuwa. Fa iza ana bi sahabatin tazulluni, ya ce fa iza fihi Jibril, kuma na duba sai na ga mala'ika Jibril a cikin girgijen. Mala'ika Jibril ya ce ya Rasulallah, Allah Maɗaukakin sarki ya aiko ni, lalle Allah ya ga abin da ya faru gare ka, ya ga irin sharrin da mutanen Ta'if suka yi maka, ya ga abin da suka mai maka da shi. Don haka ya ce idan kana da buƙata ga mala'ikin duwar wasu nan tare da ni, ka sanya shi ya aikata duk abin da kake so ya aikata ga mutanen Ta'if. Mala'ikin duwar wasu ya ce ya Muhammad, lalle Allah ya aiko ni, ya ce ka aikata duk abin da za ka aikatawa da su, domin sun cancanta a yi musu haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya duba, ya ga shi ba rayuwar shi bace a halakar da al'umma. Ya ce ya Allah, ina fatar ka yi musu rangwame, ba mamaki cikin tsatsansu a samu wata al'umma wadda za ta bauta ma Allah. Annabi na rufe baki nan take mala'ika Jibril ya ce laqad sadaqa allazi sammaka ra'ufar rahima. Ya ce wallahi Allah da ya kira ka da suna ra'ufur rahiman yayi gaskiya. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. To wallahi haka ake son kowane mai wa'azi ya kasance. Ga abin da Imam al-Bukhari ya zo da shi a cikin sahihi nashi na Tufail bin Amr ad-Dausi, wanda ya musulunta to annabi na garin Makka. Yace kuma shi zai karɓi musulunci je har zuwa ga kabilar shi ta Daus ya kira su akan hanyar Allah. Yace don haka annabi ya bashi wata alama wadda da sun ganta za su san ya fito ne daga Rasulullah. Annabi ya bashi alama, wannan alamar da annabi ya bashi ita ce torchlight ta farko a duniya. Bulalan shi ce take komawa kamar torchlight tana yada haske a cikin duhu. Ya je ma al'ummar shi, ya kira su tsawon shekaru ba su karɓa ba. Daga ƙarshe dawo ma annabi ya ce ya Rasulallah, inna dausa qad asat wa abat. Lallai ƙabilar Daus sun saba ma Allah kuma sun ƙi su karɓa ma kiranka. Don haka fad'ullah alaihim, ka roƙa musu Allah ya halakar da su. Annabi ya girgiza kai, sai annabi ya tankwafe hannu a rigar shi. Sahabbai suka ga annabi ya tankwafe hannu riga suka ce halakatid Daus, yau ko kabilan Dausu ta halaka, tunda annabi Muhammad zai musu mummunan addu'a. Annabi ya ɗaga hannun shi sama, ana jiran kalmomin da za su fito ga baki shi, sai ya ce Allahumma hdi dausan wa ati bihim. Ya Allah, ka shiryar da kabilar Daus kuma ka zo mini da su. Wallahi wannan roƙon da annabi ya yi, Allah ya shiryar da dama daga cikin kabilan, sai gashi an zo da tawaga ta Daus, daga cikinsu akwai Abu Huraira.
Ɗaya daga cikin manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. To haka ake so ga mai da'awa. Kada ka laɓa ga nassosa waɗanda wani annabi ya roƙan wasu al'umma halaka. Kamar hadisi Imamul Muhaddithina, hadisi na 520 a Sahihul Bukhari, da ya roƙan wasu mutane halaka. Waɗannan mutane ne da Allah ya riga ya sanar da shi cewa ba za su shirya ba. Da kuma hadisin shi wanda ya roƙan ma wasu al'umma halaka lokacin yaƙin Ahzab, ya ce shagaluna an salatul wusta mala Allahu quburahum wa buyutahum nara. Ya Allah, ka cika kaburburansu da kuma gidajensu da wuta. To duka waɗannan mutanen Allah ya riga ya tabbatar musu da kalmar azaba. Innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minuna walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawul azab al-alim. Don haka daman su batacci ne, kai ko baka da irin wannan, babu wanda yake maka wahayin cewa wani batacci ne. Idan har mutum ya yi maka wani al'amari wanda yake na wauta, to ka roƙi Allah, Allah ya isan maka. Ittaqi da'watal mazlum fa innahu bayna laysa bainaha wa bainallahi hijabun, ko haka annabi ya faɗa min Mu'az ibn Jabal, ya ce ka ji tsoron addu'ar wanda aka zalunta, domin ku babu shamaki tsakaninta da Ubangiji, da ya roƙa da takai. Wannan ku ya faru ga Sa'ad ibn Abi Waqqas, wannan da annabi ya ce mafidaka abi wa ummi. Wani lokaci annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce Allahumma stajib li sa'adin idza da'aka. Ya Allah, duk addu'ar da duk kiran da Sa'adu ya maka, wani roƙo da ya maka, ya Allah ka karɓa mishi. Sai kasance na daga cikin mutanen nan da ake karɓa ma da'awa, mujabud da'awa. Akwai mutane sama ga 100 waɗanda an tabbatar da cewa waɗannan mutanen mujabud da'awa ne, da sun roƙa nan take Allah ya karɓa. A lokacin khalifancin Al-Faruq Umar bin Khattabi, sai limantar da Sa'ad ibn Abi Waqqas ga mutanen Kufa, ƙasar Iraki, saboda yawan fitinar da ke gare su, sai an kai musu dattijo ko masani ga addinin musulunci. Sai zaɓi ɗaya daga cikin as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirina, shine Sa'ad ibn Abi Waqqas, ya tura shi ya riƙa ba su sallah. To Kufa lokacin ana cikin masibu na miyagun aƙidodi, sai aka samu wasu bargurbi suka zago jiki suka kawo ƙaran Shuja Umar, wasu suka dawo suka kawo ƙara, aka yi ta kawo ƙaran shi cewa bai adalci, bai rabo daidai, bai menene, kai har sai da aka ce duk da sallah bai iya ba. Mutumin da annabi ke ce mafi ka abi wa ummi, kuma an ce bai iya sallah ba. La haula wala quwwata illa billah. Ya zo je Umar ya ce amma dai sallah ya kai Umar, ka san na iya sallah, na yi sallah bayan annabi, kuma na sallah da su ne kamar yadda na ga annabi na yi. Wallahi ban ƙara ko ba na ragewa ga abin da na ga annabi na aikatawa. Ya siffanta ma Umar sallah. Umar ya ce ai za ka zannu bika ya Sa'ad, ai zato kawai ne zace zacen da ciki ne akan ka kawai, amma na san ba gaskiya ba ne. Amma domin a tabbatar da ba gaskiya ba ne, hujja ta kafu a kansu, a je garin Kufa masallaci masallaci a bincike su, ka iya sallah ko baka iya ba. Duk masallacin da aka zo sai su yi yabo, su faɗi alkhairi akan Sa'ad ibn Abi Waqqas. Ana cikin haka aka cimma wani masallaci, aka tambaye su, suka yi yabo yabo mai kyau, sai wani mutum ya miƙe. Wannan mutumin ana kiran shi Usama ibn Qatada. Wannan Usama ɗan Qatada sai ya miƙe ya ce, tun da dai an gama mu da Allah, iza nashattana fa inna sa'adan kana la yasiru bisariya wala yaqsimu bisawiya wala ya'dilu fil qadiyya. Tunda an ce mu faɗi gaskiya, gaskiya bai rabon gaskiya, sa'an nan bai adalci a cikin hukunci da yake yi, sa'an nan kuma idan ya tura masu zuwa yaƙi bai fita yaƙi shi, sai ya tura su ya koma gida ya kwance shi. Kina dai suka Sa'ad aka rashin adalci. To a wannan al'amarin ya ɓata ma Sa'ad rai matuƙa. Shi na Sa'ad ya ce amma wallahi la'adu wannan Allah, lalle zan roƙi Allah bisa lasin da abubuwa guda uku. Zan roƙi Allah da abubuwa guda uku, mutane ku saurara. Allahumma in kana abduka haza kadhiban Idan dai wannan bawan naka ya kasance maƙaryaci, kamar ya an wa sum'a, ya miƙe ne don a gan shi a ji shi, fa'atil umarahu, to ya Allah ka tsawaita rayuwar shi, wa'atil faqarahu, sa'an nan ka yawaita mishi talaucin shi, wa'arridhu lil fitina, kuma ka bijirar da shi akan fitina. Wallahi wannan mutumin sai ga wani al'amari ya faru a kan shi mai ban mamaki. Mutumin ya yi tsawon rai, ya haura ma shekara 100 a rayuwar shi, amma kuma shekarun nan 100 ba a taɓa wayo gari ba da bai bara a ciki saboda tsananin talauci. Takalmen shi ɗaya yake aza ya kwanta, ya sa takalmen shi ɗaya ya rufe fuskar shi saboda tsananin talauci. Sa'an nan bugu da ƙari, fitina ta kai ga ya zama ɗan area boys tare da tsufan shi. Ya kasance na biye ‘yan mata a cikin garin Madina suna gudu. Idan an gan shi, to kai wannan dattijo, me kai ka ga irin wannan aikin kuma kana dattijo kamar haka? Sai ce shaykhun kabirun maftunun asabatni da'awatu Sa'ad. Yace ai ni tsoho ne wanda yake ya tsufa kware, amma kuma wanda aka fitina. Addu'ar Sa'adu dan Abi Waqas ita ce ta farmini. Wannan hadisi yana a Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim. To idan dai ba al'amari ya ɓace ba, an fi so a yi haƙuri. Wala in sabartum lahuwa khairul lisabirin. Misalin ƙarshe da zambamu shine abin da ya faru ga Annabi sallallahu alaihi wasallam dai a lokacin Uhud din a takaicen takaitawa. An kashe ma Annabi baffa a lokacin Uhud, wanda ake kira Hamza bin Abdul Muttalib. Rayuwar Annabi ta ɓaci, don ko Annabi da ya zo dibi an kashe Hamza, an gutsutsur gawar shi, hawayen Annabi ma suka riƙa zuba ga jikin Hamza. Annabi ya ɗaga kan shi cikin hasala ya ce, wallahi idan Allah ya bani dama wani yaƙi, sai na aikata haka ga mutum 30 daga cikin mutanen Larabawa Ƙuraishawa. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya aiko mala'ika Jibril a tunatar da Annabi kada ya fushi. Fa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi wala in sabartum fa huwa khairul lisabirin. Idan ai muku wata wauta, ai muku wani shari, to ku rama kwatankwacin yadda aka yi muku, kada ku tsallake iyaka. Haka ma da ku yi haƙuri, to da haƙurinku shine mafi alkhairi ga masu haƙuri. Nan take Annabi ya ɗaga hannu ya ce, sabarna ya Allah, mun yi haƙuri ya Allah, la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Wallahi don shi ne ake so masu wa'azi su dawo su ɗauki hanyar Annabi Muhammad. Da za su ɗauki hanyar Annabi Muhammad, wallahi da za su samu nasara. Ɗan lokaci ƙalilan al'umma sai ta samu warkuwa, ta samu shiryuwa. Amma saboda kauce makarantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, bala'i kawai muke ta yi. Mutanen da kake karantarwa ma ba ganewa kake son su yi ba, so kake ka aza musu hukuncin da ya musu nauyi. Abin nan da Annabi bai bai ƙauna. Shi Annabi wallahi kullum fata yake al'umma su shirya. Sallah yake, yana karatun Qur'ani kamar yadda Imamu Muslim ya zo da hadisi. Sai cin aya Annabi Ibrahim na roƙo ga al'umma, ya Allah idan kuma sun saba maka fa innaka gafurur rahim. Ya zarce kuma ga aya Annabi Isa na roƙon ma al'umma alkhairi, innaka in tu'azzibhum fa in abinnan fa innahum ibaduka, ko in tu'azzibuhum fa innahum ibaduka wa in taghfir lahum fa innaka ghafurur rahim, ko? Annabi ya wuce ga wannan, sai Annabi ya ce to shi me ma tashi al'umma. Sai Annabi ya daga hannun shi sama yana kuka yana Allahumma ummati, Allahumma ummati, Allahumma ummati. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Allah madaukakin sarki ya aika mala'ika Jibril a zo a faɗa ma Annabi Muhammad, ya Muhammad, ka daina kukan da kake yi, ni Ubangiji na ɗaukan maka alƙawalin sai na sanya ka farin ciki da gane da lamarin al'umma ka a yinin kiyama. Don haka sai a yi ƙoƙari a kiyaye masu da'awa. Allah bai so a matsanta, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai so a matsanta. A bi a hankali. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sai gobe da fatar Allah shi ba mu ikon aiki da abin da muka karanta saurara daga malam, kuskuren mu kuma Allah shi yafe mana. Sai dai kuma ana ƙara ba mutane haƙuri saboda kasancewar malam ya ɗan zo latti, yana roƙon a ƙara mai minti 10 kan a samu a karanta tambayoyi. Shi abin da sa ya dakatar da karatu ne daidai lokacin da za a tashi. Don haka mutane muna fatar za su ƙara ba da hankuri domin a karanta tambayoyi. Wannan tambaya yake cewa, assalamu alaikum malam, ina neman bayani ingantacce na sunna ya gabata cewa sallar tarawihi ba ta wuce raka'a 11. Shin malam, ko ya halatta in yi raka'a 5 gami da shafa'i da wuturi a matsayin sallata ta tarawih?
Wannan akwai har takardar da muka rubuta dangane da hukunce-hukuncen tarawihi ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin watan Ramadana ya kasance na raka'a 11. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la yazidu fi Ramadana wala fi ghairihi ala 11 raka'a. Bai zarce raka'a 11 a cikin sallolin shi na dare, dada a watan Ramadana ne ko ba watan Ramadana ba. Aisha ta ce yusalli arba, yana sallata raka'o'i guda huɗu sannan yayi sallama guda. Fala tas'al an tulihinna wa husnihinna, kuma kada ka yi tambaya dangane da tsawonsu da kuma kyawunsu. Sa'annan ya sake yin wasu huɗu kamar haka, sa'annan ya yi uku ya sallame. Wannan ɗaya daga cikin sigogi. Sa'annan ya ce salatul laili masna masna, ya ce sallan dare kuma a yi raka'a biyu biyu, an samu a yi haka halal ne. Idan ka ji tsoron huduwa alfijiri kuma sai ka yi raka'a ɗaya. Don haka abin da sunna ta tsayar shine a sallaci tarawihi raka'a 11. Idan ba a wata Ramadana ba ne kuma kana iya kai raka'a ɗaya ko raka'a uku ko biyar ko bakwai ko tara, kada dai ka zarce 11 ɗin. Idan har za ka yi 13, to biyu ɗin nan na farko ka yi su gajajjeru, sai su kasance a matsayin tahiyatul masjid ko kuma su kasance a matsayin wasu salloli biyu da annabi ke sallata idan zai sallolin dare, waɗanda suna ƙara mishi kuzari domin ya sallolin shi cikin nishaɗi. Da fatar an fahimci wannan. Amma wuce raka'a 11 a matsayin sallar tarawihi ba a samo shi ga annabi ba. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu.
Tambayarsa ta gaba ke cewa, malam, don Allah ina son ka yi mana bayani wani lokaci ne mafifici mutum ya yi sahur. Shin ko yana halatta in yi sahur lokacin da nake niyyar bacci mutum ya yi?
Ya halatta ka yi sahur lokacin da kake da niyyar bacci. Sai dai kuma abin da suna ta karantar shine jinkirtar da sahur da gaggautar da buɗin baki. Har annabi ya kasance tsakanin sahur ɗin shi ma da kiran sallah bai wuce a karanta aya 50 ba, kamar kwatankwacin minti 15 haka. Saboda mayan da annabi ke son dai a jinkirtar da sahur yake ba da hukunci. Ya ce wanda yake ci abincin shi na sahur sai alfijiri ya keto mishi, ya ji kira mai nuna alfijiri ya keto, gashi kuma yana ci abinci. To kun ga kwaɗayin ya koyi da sunna shi yasa har yayi wannan jinkirin ko? To annabi ya ce sunna ta mishi rangwame, ya ci gaba da ci abinci shi, kada ya yanke cin abinci ko da bayan alfijir ya keto, har sai ya kammala ci abincin shi baki ɗaya. Wannan hadisi yana a littafin Sunan Abi Dawud. Bisa ga wannan malamai suka tabbatar da cewa mafifici daga cikin sahur shine sahur ɗin da an kafi jinkirtawa yaddun fari lokacin huduwa alfijiri. Da fatar an fahimci wannan.
Mai tambaya ta gaba ke cewa ne da tafsirin ayar khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyamin tare da bincike da scientists na wannan zamanin suka yi wanda ya dace da wannan ayar, kamar yadda ka yi bayani a makarantar Muhammad Maccido Institute of Quranic and General Studies Sokoto.
To a takaicin takaitawa dai sun yi iyakacin lissafinsu abin da suke kira carbon dating. A yi amfani da ilimi na radioactivity a gane shekarun wani abu wanda ya wuce shekaru masu tsawo. To sun yi bincike-bincike na duwar wasu da suke doron ƙasa. Sun gano cewa lallai-lallai halitta ta universe an kammala ta ne shekaru biliyan ɗaiɗaiɗai har zuwa biliyan 16 Zuwa biliyan 17. Wato halitta ta duniya an yi ta ne in some 16 to 17 billion years ago. To sai gashi su Kiristoci a nasu lissafi, according to Archbishop Ussher, yana cewa an halicci duniya ne based on the knowledge in Christian Bible, Book of Genesis. Idan aka tara bigots inda a cikin Book of Genesis, zai tashi zuwa shekaru 6,900. To a daidai lokacin kuma scientists sun ce mutanen ƙasar Egypt ma har sun waye. To amma su a daidai lokacin ne an kai farkon halitta. To sai gashi cikin iyawar Allah, Qur'ani dai shi ya tsayi ne fi sittati ayyamin. Wayannan sittati ayyam sai suka gane cewa akwai wani abu da ake kira relativity. Scientist ɗin da ya gano wannan ilimin na relativity ana kiran shi Albert Einstein. Wannan Albert Einstein scientist ne of great talent. Sun ce ma kusan duk wani scientist da bakin 1900 har zuwa yau babu kamar shi. He is the greatest scientist of the century, Albert Einstein. Ya ce lokaci a wata duniya daga duniya zuwa wata duniya yakan saba. Don haka kwana guda na wata duniya ba mamaki ya kai shekara guda na wannan duniyar tamu. To tuni Allah Maɗaukakin sarki ya ba da ilimin relativity a cikin Ƙur'ani. Fi yawmin kana miqdaruhu 50 alf sana. Ashe yini ya bambanta ko? Akwai yinin da ya fi wani yini. To dama shine relativity din. Relationship between time and space. To ƙarshen wannan sai suka gano cewa akwai wani lokaci da ake kira a universal time. Wannan universal time, sakan guda cikin universal time yana daidai da sakan tiriliyan guda a doron ƙasa. Minti guda a universal time yana daidai da minti tiriliyan 1 a doron ƙasa. Don haka kwana ɗaya a universal time yana daidai da kwana tiriliyan 1 a doron ƙasa. To kenan kwanaki 6 a universal time yana daidai da kwanaki tiriliyan 6 a doron ƙasa. So waɗannan kwanakin tiriliyan 6 a lissafa shekara nawa ne? Shi ne ce divide by 365.25. Idan aka yi wannan division zai tashi 16 point something. Kun ga zai lying between 16 to 17 billion years nan. Quranic mathematics kenan. Kaga waɗannan kwanaki 6 ga awon kwanakinmu da muke awo a yanzu suna matsayin kusan shekara biliyan 16 zuwa 17. Kun ga ya dace da awon nan da Big Bang ya yi. Bisa ga wannan ƙa'idar dai suka ce to wanda ya karantar da Muhammad littafin nan na Qur'ani must be God. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.
Za mu karanta tambayar mu ta ƙarshe. Kamin nan, ana sanar da mutane cewa kasusuwan malam na CD sun fara sama, da yake ba su samu dai da yawa ba yadda ake buƙata saboda matsalar wuta. Akwai MP3 wanda an kai na lasaya, akwai kuma na hukum. Malam, don Allah muna neman ƙarin bayani game da wanda bai da lafiya bakinsa duk ya bai da lafiyar bakinsa duk ya sai aka ci a kama kurkure bakin nasa da alam. To malam, yana iya kurkure bakin a lokacin da yake yana azumi ko kuwa? Don Allah muna neman ƙarin bayani a kansa.
Wato in dai ba haɗewa zai ba, babu laifi. Sai dai an fi so kuma ya zamanto kada ya ɗin yafi, musamman alam yana da kaifi a baki ko yana da wani ɗanɗano. Domin lajina adda'ima lil buhuthi wal ifta sun ba da fatawa cewa ya halatta ka yi amfani da ka ɗanɗana wani abu da bakinka matsawar dai bai wucewa ga makoshi. Kamar mace tana da huwan abinci ta ji gishiri ya jiya ko magi haka, to ya halatta ta ɗanɗana in dai zai tsaya ga halshe kawai. Don haka abin da yake ba a haɗe shi ya halatta, amma da za ka haɗa alam ɗin sai mu ce bai halatta ba. Sai in ya kasance ciwon naka ya kai maka nesa, to wannan kuma Allah ya maka rangwame sai ka aje azumi, ba dole sai ka yi ba, sai ka sha azumin ka ci gaba da kurkurewa da alam ɗin har zuwa lokacin da ka samu sauƙi, sa'an nan daga baya sai ka ranka. An fahimci wannan? Amma idan ciwon bai kai haddin da ake aje ma azumi ba kuma sai ka yi haƙuri, bayan shan ruwa sai ka kurkure bakinka. Sa'annan in ka gama sahur kuma gabanin ka yi alwala ka yi sallah kana iya kurkure baki ko? Duka wannan dai cikin dare kana iya ka aikata shi. Allah madaukin sarki ya taimake mu.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.